To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Da farko dole ne mu gode Allah subhanahu wata'ala da ya kawo wannan lokaci, wannan yanayi a wannan wuri. Babu shakka ƙananan hukumomin da guda biyu, da Kiru da Bebeji, kun taka rawar gani, domin a wannan gari dai ba a taɓa taro wanda ya cika kamar yanzu nan ba. Wannan Juma'a da za ta yi kyau tun ran Laraba ake ganewa. Saboda haka yau Laraba Juma'a za ta yi kyau, za a yi zaɓe in Allah ya yarda. Duk wanda aka gabatar a wannan guri za su ci wannan zaɓe. Kamar yadda muke gaya maku, siyasa zamani ya canja. Siyasa yanzu al'amari ne na hankali, al'amari ne na ilimi, al'amari ne na sanin makama. Saboda haka waɗanda muka tsayar, gwamna da mataimakinsa, ina so ku auna ku gani, jam'iyyun nan sun tsaida gwamna da mataimakinsa masu nagarta irinmu?
A'a.
Masu sanin ya kamata irinsu?
A'a.
Masu wanda suka laƙanci mulki kamar waɗannan?
A'a.
Kai, me aka ce ne? Daga liman sai wa?
Sai na'ibi.
Daga liman sai wa?
Sai na'ibi.
To ga na'ibin. Kuma ya canza. To ga hannu gani. Alhamdulillah. To ga na'ibin na'ibi. Za ku zaɓe shi? Kuna son sa? Ko ku ɗaga hannun gani. Alhamdulillah. Sannan kuma akwai wanda za su yi aiki da su. Akwai ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Kiru, ɗan majalisar jiha. Kun san wannan? Kun san shi? Za ku zaɓe shi? To Allah ya ɗaga hannu. Dama ɗan majalisa ne ya ci. Sai kuma ɗan majalisar Bebeji. Ina Auwalu? Ina Auwalu? To ga ɗan majalisar Bebeji. Kuna son sa? Za ku zaɓe shi? A ɗaga hannu gani. Alhamdulillah. To daga nan kuma tafiya kai tafiya. Sai maganar sanata da nan mai wakiltar ku a House of Representatives, wato majalisar da wakilai. Wannan tsohon kwamishinan ilimi ne. Kuna san shi? Za ku zaɓe shi? Ko ku ɗaga hannun gani. Sai kuma sanata dattijo, dattijo alheri. Kuna san sa? A ɗaga hannun gani. To jama'a, kamar yadda muke bayani, mun zaɓo waɗannan ne domin mun san ƙwarewarsu. Muna za su yi maku wakilci mai kyau. Kuma gwamna da duk ayyuka da muka yi, wanda muka gama, alhamdulillahi. Wanda ba mu gama ba, su za su ƙarasa waɗannan ayyuka.
Insha Allah.
Kuma domin masu hikima ne, za su ƙirƙiro sababbin ayyuka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala su yi aiki wanda ya fi wanda Ganduje ya yi. Muna so su yi aiki fiye da mu, domin duk uba na A